A kasan ko Nigeria ko a ina, abin da aka yi wa Jafar ma kaɗan ne. Duk inda kuka samu Isa Ali Pantami, ku ɗau mataki a kansa. Amma ba haka ba, Isa Ali Pantami, Isa Ali Pantami ba da turanci ake addini ba. Jafar ma ba abin da ya yi da ya ce zai biya bukatansa da addini. To baka kai ko ina ba, baka san komi ba a wannan addini.
Na huɗu waɗanda muke tuhuma mu ahlus sunna su ne Muhammad Yusuf na Maiduguri da 'yan Taliban. Mun yadda mun kira su 'yan Taliban ne, duk da bamu yadda cewa suna da tsari irin na 'yan Taliban ba, sai dan suna kiran kansu da haka. Muhammad Yusuf ɗan Shi'a ne a da, mabiyin Zakzaky. Hakika shi ne ma amiri na Shi'a Zakzaky a Maiduguri. Rana tsaka ya dawo ya ce ya tuba, ya bar Shi'a. A lokacin nan suka gayyato ne na yi wa'azi a masallacin Indimi a Maiduguri. Na ba su shawarar cewa to babban abu a sunna shine karatu, amma karatu sai an je wurin malamai an koya. Da haka ina ba ku shawara ku je ku yi karatu. Sai Muhammad Yusuf da shi da waɗanda ke biye da shi sai suka fahimci magana ta a murɗe. Shine ni abin da nake cewa, idan Kirista ya musulunta yau, ba ku da hujja musulmi ku aje shi ku ce wai zai muku wa'azi, batar da ku zai yi, don duk abin da zai faɗa ƙarya zai faɗa. In ku wa'azi ne game da Bible, ba ku buƙatar Bible, Qur'ani kuke buƙata, shi kuma bai san shi ba. Idan ɗan ɗariƙa ko ɗan Shi'a yau ya musulunta, ba ku buƙatar ku tsai da shi ku ce wai zo ya muku wa'azi. Ya muku wa'azi ya ce me? Ƙarya zai faɗi ko kuma ɗariƙa ko Shi'a ba ku buƙata. Ya je ya tuba, ya je ya koyi ibada da aƙida. In Allah ya nufa zai zama malami, ya zama malami. In Allah bai nufa ba, ba dole ba ne. Amma galibi sai ahlus sunna da sauran al'umma mu ta musulmi ba sa fahimta haka. Yau mutum ya bar Shi'a, gobe kuma sai mu ji shi akan mimbarin ahlus sunna wai zai yi wa'azi. Ya ce me? A wurin waye koyi sunna? Sunna kamar jirgin sama ce. Dan ka saba tuka mota, rana tsaka shikenan sai a shiga ka tuka jirgin sama? Amma an ka iya Toyota, an aka kawo maka Honda, ko da ganganci da kwatanci ka iya. Haka ne ko ba haka ba? To jama'a, wanda yake Shi'a in ya koma ɗariƙa zai iya zama malami, don duk dama san makal ƙarya ce. Amma wanda yake ɗariƙa in ya dawo sunna, jama'a, har kalmar shahada sai kun koya mai yadda ake faɗi. Ya kamata ku gane wannan, yana daga cikin kuskuren da kuke. Saboda haka sai ainihin aka saki jiki wa Muhammad Yusuf malami ne. Bayan wannan nasiha da ne musu wai zai karantar da Sahihul Bukhari, sai sa wai a tattaro mai karatutukan Sahihul Bukhari da nake tun muna wancan masallaci, da karatutukan Sahihul Bukhari na Dr. Ahmad na Kano, wai ya ji yaya muke yi. Shi ma daga nan sai click online, shi ma sai ya shiga layi. Abin tambaya, mu kuma ƙasar ɗin wa muka ji? In dai da ƙasar ake abin nan. Ya ji ƙasar ɗin ina Sahihul Bukhari? Law an safuhu ma khutta illa bima'i zahabi. Sahihul Bukhari dan ka ji a ƙasar ba za ka iya karanta ba, sai ka je ka zauna gaban malami. Ya ji a ƙasar ɗin ya gagara, sai ya kulla da Aminu Daurawa, zai rinka zuwa Kano wurin Malam Aminu Daurawa, in ya koya mai sai ya koyi ka koyar. To me ya zafi? Dole ne? Da ya fara hakan ya ga hakan ba za ta yi ba, sai ya watsar. Ana nan sai muka ji ya zama babban malami, har ya fara fatawa, ya zama mujtahidi, har ya shiga umurul amma, ya wuce tsarki da alwala da haila, ya fara shiga fatoyi waɗanda sai jibga jibgan malamai irin su Bin Baz da Uthaymin suke yi. Shine ya fara fatawar kar a yi karatun boko, kar a aikin gwamnati, kar a yi siyasa, sannan a tashi a yi hijira, dole a tashi a yi jihadi kuma. Ana nan sai Malam Jafar ya ga cewa aiki bai kare mishi ba, domin Maiduguri garin shi ce. Idan ya bar wata da'awa ta bullo, musamman da kunne na ji a BBC ana hira da su Muhammad Yusuf lokacin da suka yi tawaye, aka yi yaƙi da su da gwamnatin Najeriya a garin Kanamma. Sai na ji suna cewa da aka ce waye malamin ku, sai suka ce Malam Ja'far. Sai Malam Ja'far ya ga aiki bai kare mai ba, dole ya tashi ya bayyana wannan barnar, domin Sayyidina Ali ma ya samu irin wannan fitinar. Shine mabiyan shi suka zama khawarijawa, suka da suka ce ya kafirta, ya koma ya wa'azantar da na wa'azantarwa, ya yaƙi na yaƙa. Malam Ja'far ya tashi yana bayanai, sai suka fara yi mishi rashin kunya da tsiwa da aiko da fatoyi na rashin kunya.
Kai ran nan dai sai Malam Ja'far ya ce ƙarshen tika tika tik, kalmar da ya amfani da ita kenan. Ya ce gobe yana da lacca insha Allahu akan aikin gwamnati da siyasa da kaza da kaza da kaza, kar ka sake a yi baka. Ya sanarwa sosai, aka yada sanarwar. Sai suka je suka yi taro, suka taho wurin da makamai, suna cewa yau sai dai uwarshi ta haifi wani, yau sai dai uwarshi ta haifi wani. Mu Hausawa ne gangaren jama'a, in Bahaushe ya ce sai dai uwarka ta haifi wani yau, zai kashe ka kenan. Da suka taho kuwa, raddi ya yi raddi, an yi rugu-rugu da su da ayoyi da hadisai da maganganun malamai, don suna ɗibo fatoyin Usaimin suna ƙarya. Usaimin ɗan shi na farko ɗan boko ne, likita, medical doctor. Bakar Abdullahi Abu Zaidin, duk 'ya'yan shi 'yan boko ne, babu ɗan Arabiya ko kwa ɗaya. To suna ɗibo maganganun waɗannan malaman suna cewa boko ba kyau. Malam Jafar ya zauna da waɗannan malaman, ya san su, don haka sai zo ya ce ƙarya suke, ba abin da waɗannan malaman suke nufi ba kenan. Dan sai mutum ya ce maka Usaimin ya ce karatun boko ba kyau, in ka zo ka ce mai ina hujja, sai buɗe ya ce maka gashi Usaimin ya ce haɗa maza da mata a wuri ɗaya babu kyau. A yi wannan magana ai za ta zama za a yi aiki da ita ko da a wurin hadda Qur'ani ne, tunda haɗa maza da mata ya ce, a boko ne ko a Qur'ani? Saboda haka wannan wa'azin jama'a ran nan ba a gama shi ba, ba a gama shi ba, saboda ƙarfin makamai da mutane da suka shiryo za su yaƙi a wurin. Wallahi sai gudu aka yi da Malam Ja'far, babu shakka sun yi dab da su kashe shi. Aka ɗauke shi sai wani falo aka je a sirrance aka ƙarasa wannan ƙasar ɗin, sannan ƙasar ɗin ya fita. Amma ƙasar ɗin bai ƙarasu a nan masallacin Indimi ba. Suka yi ta yaɗawa cewa wallahi ba ya gudu ba, za su bi shi har Kano su kashe shi. Ana nan sai aka zo aka kashe Malam Ja'far. Sai ya zama sun shiga cikin jeren giyar waɗanda za mu ce musu prime suspects, suna daga cikin tukullumar waɗanda su ma muna tuhuma su da jinin Malam Ja'far. Don haka kashi na huɗu na waɗanda muke tuhuma da jinin Malam Ja'far su ne Muhammad Yusuf na Maiduguri da mabiyan shi waɗanda suke cewa su 'yan Taliban ne. Lallai muna da tuhuma mai ƙarfi a kansu. Kuma a yanzu ma sun fitar da fatawa, akwai wasu malamai da suka gallabe su a nan Maiduguri, wanda daga cikinsu har da waɗanda da suna tare da su, sun ba da fatawa cewa duk za su kashe su. To muna sauraron mu ga menene gobe za ta haifar da ikon Allah.